Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barka da zuwa na Gabas Global Venture Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna 'yan uwa yanda ake yin Hamster Session 2.0 ɗin nan, wanda zai baka damar samun token na Hamster mai yawa a next airdrop da za su yi insha Allah. Da farko dai, idan muka shigo cikin shi wannan homepage na shi Hamster, za mu ga cewa akwai gurin earn task, wanda wannan wurin earn task din shine hanyar da zaka je ka fara samo jari na diamond din da zaka ke amfani da shi. Diamond yanzu shine abin da ake amfani da shi, kamar yadda muke gani gashi yanzu a wannan account din muna da diamond guda 27. Kuma idan ka zo kana clicking ma a nan wurin, zaka ga babu wani adadi da yake karuwa, wato yanzu session na clicker ya riga da ya kare kenan. Yanzu session ne na games, wanda shi wannan diamond din akwai hanyoyi da zaka iya samun shi, wanda kuma zaka iya zuwa ka saya kati da shi kake increasing profit per hour ɗinka. Duka zan nuna mana a cikin wannan bidiyo insha Allah. Hanya mafi sauki da aka fi samun shi wannan diamond din ita ce hanyar task. Idan ka zo gurin wannan earn din, kamar yadda muke gani, ka taba wurin earn, za ga akwai task ga sunan na videos da suke sawa, wanda kowanne video idan ka je ka kalla, kamar yadda muke gani, zaka sama one diamond ne. Kamar yadda muke gani yanzu nan, kowanne mun riga da mun kalla kuma mun samu diamond guda ɗaya. Sannan akwai waɗannan task din waɗanda suke na joining Facebook ɗinsu da Instagram da Telegram channel ɗinsu da Twitter ɗinsu, wanda duka idan ka zo kai, insha Allah za ka ga za a baka one one diamond. Sannan sai wurin maganar invitation, wanda shi kuma zaka duba zaka ga idan ka yi inviting ɗin mutum uku, za a baka diamond guda uku. In ka yi inviting mutum bakwai, za a baka diamond guda takwas. In ka yi inviting mutum 10, za a baka diamond guda 12. In ka yi inviting mutum 25, za a baka diamond guda 35. Wanda waɗannan diamond ɗin, kamar yadda na faɗa, su ne a matsayin jarin ka wanda za ka zo ka yi investing kake samun profit per hour mai yawa. Zan nuna mana kuma yadda ake samun profit per hour ɗin, amma kafin nan sai hanyoyi na gaba da za ka iya samun shi ƙarin wannan diamond ɗin. Akwai hanyar game, wanda idan ka zo shi kuma wurin play ɗin nan, gashi playground. So a wannan playground ɗin za ka ga gashi akwai game-gamai masu yawa, waɗanda waɗannan third party games ɗin still za su ci gaba da kawo wasu ma. Idan dai har kai ma abocin playing games ne, zaka ke iya zuwa kana playing games domin samun ƙarin diamond insha Allah, wanda ta wannan hanyar games ɗin zaka iya samun diamond masu yawa. Sannan bayan wannan games ɗin akwai kuma mini games, wanda akwai wannan key ɗin da ake buɗewa na kullum kullum, wanda shi ma idan ka je kana buɗewa, kana playing ɗin shi, kana buɗewa, zaka ke samun one diamond insha Allah duk lokacin da ka buɗe shi successfully. Sannan bayan shi akwai kuma wata game wadda ita ma gata nan, Hexa Puzzle, wanda Hexa Puzzle ita ma tana da saukin gaske insha Allah. Duk zamu yi bidiyo na musamman akan yadda ake playing ɗinta, sannan kuma zamu yi bidiyo kullum akan yadda ake cin wannan shi key din insha Allah. So idan muka duba zamu ga a nan gurin akwai mini card, wanda su kuma mini card shine gurin da zaka ke ƙara profit per hour ɗinka. Wannan mun gama batun inda zaka samu ƙarin diamond kenan. Sai inda ya za ka yi increasing shi wannan profit per hour ɗin naka ya kasance ba tare da ka zo ka yi games ko waye ba, profit per hour yana tara maka shi, kamar kana investing din wannan abin da kake da shi kana ƙara samun ƙari. So yanda zaka yi shi ma a nan wurin playground din ne, in ka zo zaka ga akwai wannan section din na mine card. So sai ka zo ka taba wurin mine card ɗin nan. In ka zo wurin mine card zaka ga akwai my card, wato waɗanda already ka riga ka siya kenan. Sannan akwai kuma new card. So muka duba zamu ga a wurin new card gashi babu wani sabon kati, duka na riga da na siye su. So kai zaka zo a wurin new card ne ka siya in baka taba siyan su ba. In muka zo wurin my card zamu ga su waɗanda nake da su wanda already na riga na siya, kuma adadin profit per hour din da suke bani gashi can. Idan muka koma home zamu ga ya kai kusan 0.83, wato kusan duk awa ɗaya kenan ina samun kusan 1 diamond a duk awa ɗaya. Wato yanzu a cikin awa 3 kenan idan muka zo zan samu diamond kusan guda uku kenan, wanda kun ga idan muka duba 0.83 ya kai kusan 1 diamond. So zan samu kusan diamond uku kenan a duk bayan awa 3 insha Allah idan na shigo na yi claiming. So hanyar da zaka bi domin samun wannan diamond din da zai kai investing wannan shine kamar yadda na faɗa, idan ka zo ka shigo zaka zo new card ka siya. Idan kuma ka riga ka siye su, zaka gansu a my card, kuma zaka iya ƙara reinvesting. Kamar yanzu misali wannan muka duba shi zamu ga yana da timer ma, wanda gashi nan yanzu zan iya ƙara sayan shi akan, in muka taba shi zamu ga gashi zan siye shi akan 1.1 diamond. Sannan abin da zai ke bani na profit per hour shine 0.11 diamond, wanda muka lissafa zamu ga is profitable, domin a cikin 24 hours zai dawo min da adadin diamond ina har ya ninka min ma. Domin 0.11, kun ga abin da zai baka in 24 hours, in ka lissafa 0.11 times 24 zai baka, bara mu je calculator domin nuna yan uwa. Idan ka shigo cikin calculator, misali yanzu ka rubuta 0.11, idan kai times 24 hours za ka ga zai baka kusan 2.64, wanda kun ga abin da muka investing gashi za mu yi investing 1.1 ne kawai, wanda kun ga za mu samu riba zai ninka mana har da ƙari. So saboda haka yanzu ne right time da ya kamata ka yi investing kuma ka sama diamond masu yawa, wanda zai kasance kana da babban jarin da za ka samu token ɗinsu na Hamster a next airdrop mai yawa insha Allah. Idan ka yi sakaci a session 1 baka samu airdrop ɗinsu mai yawa ba, yanzu hanya ce wadda za ka samu airdrop ɗinsu mai yawa, kuma abu ne wanda ba wani ɓata lokaci za ka yi ba da zaran ka shigo. Kamar yadda muke gani yanzu ina cewa go ahead, shikenan na riga da na siye shi, wanda ba zan iya ƙara siyan shi ba sai bayan awa 6. Kowanne kati a wannan tsarin da suka yi, idan ka siye shi ba za ka ƙara siyan shi ba sai bayan awa 6. So kun ga yanzu misali idan na zo a wannan, shi kuma free ne, gashi free ne, zai ban 0.06. So ko kai ma yanzu ko da baka da diamond ko ɗayan ka zo zaka iya cin wannan na free din, sannan bayan awa 6 zaka iya dawo ka ƙara cin shi. Sannan a nan gurin muka duba zamu ga wasu wannan shi kun ga abin da zan biya a bani shi shine 1.28 diamond, wanda zai ke ban 0.06 shi ma. Saboda haka shi ma misali yanzu idan na siye shi zamu ga wasu ha'ilau su ma waɗanda already na siye su, yanzu zan ƙara reinvest ne, zan sa 1.28, zan ke samun 0.06.
Sannan ga masu guda biyu wanda su kuma zan sa diamond 2.55 ne, zan ke samun 0.11. Kun ga shi bai kai waɗancan zama profitable ba. So saboda haka akwai limit ɗin da zaka kai sai ka ga cewa waɗannan maybe sun ma tsada. Saboda misali yanzu wannan da na siye su a 2.55 za su ke ban 0.11. So kun ga abin da zai dawo min da shi, ai gashi a 24 hours zai dawo min da 2.64 ne, amma is profitable ba don kawai ba sai dan kun ga ni 2.55 na sa. Saboda haka still zai dawo min da abin da na sa kuma har ya bar riba a cikin kwana ɗaya. Sannan duk abin da zai zo baya kuma ya ci gaba da bani, kun ga riba ce. So let's say zaka zo maybe limit ɗin da insha Allah a nan gaba za mu yi wa yan uwa bidiyo, limit ɗin da idan ka katin ka cewa abin da zaka saka ba zai dawo maka da shi ba, maybe sai bayan wata 2 ko wata 3, maybe ko sai session 2 ya kare. So kaga wannan is not profitable. Saboda haka zaka duba katin da yake is more profitable ka saya than wanda is not profitable. Ina fatan mun fahimta insha Allah. Kamar wannan yanzu ina cewa go ahead, shi ma shikenan na purchasing din shi. Sannan in ka saya, kamar yadda na faɗa mana a sashin session 2.0, tsarin yanda yake shine ba za ka ƙara iya siya ba sai bayan awa 6. Idan ka sai kati bayan awa 6, sai ka dawo ka ƙara investing. Yanzu idan muka koma home, zamu ga profit per hour ɗina gashi ya ƙaru. Yanzu duk awa ɗaya zan ke samun 1.33. Kamar da zan ke samun 0.83, amma yanzu kun ga ya tafi har 1.33. Kun ga yanzu a awa 24 kadai zan ke samun 1.33 ɗin nan times 24 hours. Kun ga idan kuka lissafa 1.33 times 24 hours, kun ga a rana zan ke samun diamond guda 31, kusan almost 32 ma, 32 diamond. Saboda haka dandanan dandanan za ku ga cewa na tara diamond masu yawa, kuma zan ci gaba da investing ɗinsu domin ƙara samun profit, profit ina ya ci gaba da ƙaruwa insha Allah. Wannan ita ce hanyar da ake playing session 2.0 da yanda zaka sama diamond mai yawa insha Allah a session 2.0. Kuma in suka tashi airdrop ɗinsu na gaba, zaka sami insha Allah Hamster token mai matukar yawa. Kamar yadda muke gani, mun nuna ƴan uwa yanda aka zo aka yi kasafin na session 1, kuma kowa ya ga kasan shi, ya ga yanda ya samu. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum.